آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah, mahalicci mai kowa mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da kaddarawarsa ya sake tara mu wannan rana ta Laraba, wadda yau muna, ina jin muna 18 ko?
19.
19 ga watan Ramadan, hijirar jekadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya yi daidai da 19 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam 2025. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi namu, kuma a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na Ahlus Sunna da ke wannan gari namu na Illela, kuma a wannan unguwa ta bakin kasuwa. Ba dan komai ba sai dai ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan wuri. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mana albarka A cikin wannan karatun, ya ba mu ikon aiki da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kiran mu a cikin wannan littafi na shi, ya kuma ba mu ikon guje ma abin da Allah ta'ala yake hana mu a cikin wannan littafi na shi. Muna cikin Suratul Baqara, kuma kusan muna bakin bakin boda, wata muna dab da kusan kare wannan sura. Muna roƙon Allah shi mana arzikin ƙara wannan sura. A karatunmu na jiya mun tsaya daidai aya ta 268, wanda a yau za mu tashi aya ta 269. Yu'tal hikmata man yasha ko a ash-shaytanu ya'idukum.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ambata mana a cikin wannan aya, bayan ya jawo hankalinmu dangane da kwadaitar da mu ciyarwa ko yin sadaka ko kyauta a cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu wanda muka nema, ko kuma ciyarwa ko yin sadaka daga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar muna a bayan ƙasa, sawa'un arziki ne na abinci ko arziki ne na zinari ko azurfa, domin dukkan suna hitowa ne daga cikin ƙasa. Allah ya ja hankalinmu, ya kwaɗaitar da mu irin garaɓasa da za mu samu idan muka ce da dukiyoyinmu saboda Allah. To kuma kai tsaye sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsoratar da mu wani wanda yake iya hana mu samun irin wannan garaɓasa, wanda kullum aikinsa, kullum manufarsa yaya zai yi halakar da ɗan adam. Kullum kiran da yake yi yana shibka ma ɗan adam rami ne na halaka. A duk inda Allah ya ja ɗan adam zuwa ga aikin alkhairi, to shi ko sai ya yi ƙoƙari ganin ya hana ɗan adam aiwatar da wannan aiki na alkhairi. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya tsoratar da mu, ya kuma yi mana tambihi dangane da wannan mai hanin da yake hana mu wajen aiwatar da alkhairi. Sai Allah ce: "Ash-shaytanu ya'idukumul faqra." Shaydan da kuke gani, aka kaya sunansa na rago, ash-shaytan, wannan dai shaydan da kuke gani, wannan shaydan da yake ƙoƙarin kullun yana gina muku rami ne don ya halakar da ku. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaydanin nan da Allah ya ce kullun yana kira shi shaydan, yana kiran tawagarsa ne, yana kiran al'ummarsa ne, liyakunu min ashabis sa'ir, dan su kasance yan wuta. Shaidan dai wannan da yayi alƙawari cewa sai ya halakar da al'umma ta Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Bayan ya yi abin da ya yi, Allah ya la'ance shi, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Ya nemi Allah ya jinkirta mai haƙƙi zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah kuma ya nemi ya ba shi wannan damar da ya nema. Bayan ya wannan, ya ce ya rantse da girman Allah, haƙiƙa sai ya halakar da al'umma Annabi Adam gaba ɗaya. Sai Allah ya ce: "A'a, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-gawi." Bayuna na ƙwarai na kirki wa'in na kare, baka da iko a kansu sai wa'anda suka bi ka daga cikin batattu. Allah ya sanya mu cikin wa'anda Allah ya kare. To abin manufa ne ka gane shi shedan makiyinka ne, kuma kullum ga abin da yake gina maka. Don haka a nan da Allah ta'ala ya kira ka zuwa ga taimaka ma addinin Allah, sai ya ce to ya san akwai shedan. Shi kuma wannan shedan ya'idukumul faqra, yana tsoratar da ku ne ta hanyar yi muku alƙawarin talauci. Wato kullum Allah ya ce a taimaka ma addini, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Kullum Allah ya kira ya ce a taimaka, a ba da dukiya don taimaka ma addinin Allah. To sai Allah ya gama shi ko shi dan abin da yake yi, ya'idukumul faqra, yana muku alƙawali ne na ainihin talauci, yana tsoratar da ku da alƙawalin talauci. Shine yukhawwifukum, yana tsoratar da ku da yin alƙawalin talauci, cewa in kun ciyar, in kun ba dukiyoyinku, za ku zamo talakawa.
In kun ba dukiyoyinku, arziki zai ƙare. In kun ba suwa, za ku koma talakawa. Haka yake muku alƙawari, in ji Allah. To ku shiga taitayinku dangane da wannan da yake muku wannan alƙawari. Wa ya'murukum bil fahsha'i, Allah ya ce kuma yana umurta ku da alfahsha. Malaman tafsiri suka ce alfahsha a nan al-bukhlu, rewa ake nufi. Yana muku alƙawalin talauci, wa ya'murukum bil fahsha'i, yana umurta ku da yin rewa. Shine sa manzon Allah ya ce rewa da mummunan ɗabi'a ba sa tattaruwa ga mumini. Yace khaslatani la yajtami'ani fi mu'mini, ɗabi'a guda biyu ba a taɓa samun su ga mumini. Sai manzo Allah ya ce al-bukhlu wa su'ul khulqi, rewa da mummunan ɗabi'a. A duk wanda hakan da rewa, to shi dan ya riga ya ribantu a kansa, ya riga ya ci galaba a kansa. Alƙawalin da yake mai da tsoratarwar da yake mishi akan talauci ya tabbata a kansa. Shi ne sa aka ce wa ya'murukum bil fahsha, yana umurta ku da alfahsha. Alfahsha a nan shine rewa. Yana cewa ku riƙe hannunku, ku ki bayarwa, ku riƙe, don in kun bayar za ku yi talauci, in kun bayar abin zai ƙare. Haka yake muku alƙawari. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, shi ku Allah yana muku alƙawari na samun gafara da rahama da falala a wurinsa. Allah yana muku alƙawari cewa in kun bayar za ku samu rahamar Allah, in kun bayar za ku samu gafarar Allah, Allah zai gafarta muku zunubanku. Shi ko shaidan yana muku alƙawarin talauci. To wane ne cikin ku za ku ɗauki alƙawarinsa? Allah za ku ɗauki alƙawarinsa ko shaidan? Bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka ɗauki, ka saurari alƙawari daga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah shine sifanta mana cewa shi alƙawarinsa Allah baya saba shi. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, haƙiƙa Allah baya saba alƙawari. In Allah ya alƙawari, sai Allah ya cika. Shi ko shedan Allah ya gaya mana zai yi alƙawalin, kuma gobe alƙiyama zai kafirce mana, kuma zai saba alƙawalin da yayi. Dan zai yi wannan bayan ya yi kiran ku, ya gwada muku wannan duniya daga rabata da ke cikinta. In kun zo gobe alƙiyama, to zai kafirce muku, ya saba muku irin alƙawalin da ya muku. Shi ko Allah baya saba alƙawari. Alƙawalin da Allah ya muku na samun gafara da rahama da gurinsa, lalle za ku samu. Shine wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, Allah yana muku alƙawalin gafara, wa fadlan, kuma Allah yana muku alƙawalin fifiko da samun waton falala a wurinsa in kun bayar. Malamai suka ce nan falalan ana nufin waton ƙari sama ga abin da kun ka bayar. In kun ba Allah ya lullunka muku, to kuma Allah a cikin rahamarsa da gafararsa zai ƙara muku wani ihsani saman abin da kun ka ciyar. Saboda alƙawari ne na Allah, duk abin da kuka ciyar, to sai Allah ya maye muku da abin ku, kuma ya lullunka muku shi lunki barinki. Ma anfaqatum min nafaqatin fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Allah ya ce duk abin da kuka ciyar na ciyarwa, wanda kun ka taimaka fi sabilillahi, to Allah zai mai san muku abin ku, zai lullunka muku, kuma ya mai san muku abin ku nan duniya, kuma gobe alƙiyama Allah ya ba ku sakamakon wannan aiki. Kaga wannan shine alƙawari na Allah, kuma shine alƙawari na gaskiya. Allah ya ba mu ikon taimaka ma addini.
Amin.
Allah ya ce wallahu wasi'un, Allah shine mayalwanci, rahamarsa da falalarsa ta yalwanci, ta yalwanta, mai yawa ce wadda ba ta karewa. Alimun, kun masani ne, Allah ya san irin abin da kuke aikatawa. Wanda ya bayar, kuma ya bayar don Allah, ya bayar don neman yarda Allah, ya bayar don neman kusanta zuwa ga Allah, to Allah ya sani, a cikin iliminsa Allah ya sani. Wanda kuma ya bayar ri'a'an nasi, don ɗaya ya gwada mutane, to shi kuma Allah shine mafi sani, kuma shi Allah shine mai sakayya. Na'am, sai Allah ce:
يؤتي الحكمة من يشاء.
Na'am.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na'am.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ce yu'til hikmata man yasha. Ana ba da hikima, Allah yana bayar da hikima ga wanda ya so. To menene hikima? Malamai sun yi ta ƙoƙari, kowa tun daga magabata sun yi ƙoƙarin su fassara haƙiƙanin abin da ake nufi da hikima. Babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdullahi ibn Abbas, wanda ake kira tarjuman al-Qur'an, shi saboda ƙwarewa wajen fassara Qur'ani, Ana kiran shi shine ma fassarar Qur'ani, saboda ya samu gatanci, ya samu ainihin addu'a daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun yana yaro ya ce: "Allahumma allimhu ta'wila wa faqihu fi din." Ya Allah, ka sanar da shi fassarar Alqur'ani kuma ka fahimtar da shi addini. Don haka sanadiyar albarkar wannan addu'a da Annabi yawa wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya waye gari cikin sahabbai gaba ɗai ya fi kowa iya fassarar Alƙur'ani. Don haka shine mutum na farko wanda ya fara watan kafa jami'a ta Alƙur'ani. Duk abin da kake buƙata kan abin da ya shafi ilimin Alƙur'ani, ka zo a karantar da kai, saboda ya samu tabbaci daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ake kiran shi tarjuma Alƙur'ani. In ya fassara Alƙur'ani, to kowa ma zai ja baya. Sahabbai karan kansu, idan al'amarin ya matse musu, abin ya rikice musu, sukan koma zuwa ga Abdullahi dan Abbas. A jiya mun karanta hadisi na Umar dan Khattab a lokacin da aka saukar da wata aya, ya tara sahabbai yana binciken su, ko kun san dalilin saukar wannan aya ko manufar wannan aya? Kowa daga cikin sahabbai sai ya ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzo su ne wanda kai mukan mu sani. Ya ce: "Ku ce ku sani ko ku ce ku sani ba. Qulu na'lamu aw la na'lam." Ku ce mun sani ko mu sani ba. Suka ce: "A, ba mu sani ba." Abdullahi dan Abbas ya daga hannunsa ya ba da ma'anar dalilin saukar wannan aya da kuma abin da wannan aya take nufi. Bayan ya ƙare, Umar dan Khattab ya ce: "Wallahi ni ma ban san wannan aya tana karantar da wani abu ba bayan abin da Abdullahi dan Abbas ya ambata." Irin wannan ya sake faruwa a wata rana a majalisar Umar dan Khattab. Don shi Umar dan Khattab majalisarsa ba wanda ke kusa gare shi, ba dan shura sai mahaddacin Qur'ani. Yaro ne ko matashi ko tsoho, inda ya karanta Qur'ani to kai ne makusancin Umar dan Khattab. Kana daga cikin wato ainihin ministocinsa da kai yake shawara. Wata rana an zauna, sai ya karanta faɗin Allah ta'ala: "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Sai ya gaya masa habbai dalilin kuwa, saboda suna tsegumi akan cewa kullun amirul mu'minin sai na shigar da yaro ƙarami a cikin irin dattijai da masu yawan shekaru suna ɗan tsegunguma gehe, suna cewa wai aka yi kullun shi amirul mu'minin sai ya sako mana wannan yaro ƙarami, wala na abana'un mithluhu, alhali kun muna da ɗan yara irin shi mun baro su gida mun ba, amma sai a zo a kawo mana shi. Su ba san sayar na Umar manufarsa ba, saboda mahaddacin Qur'ani ne, ya san mana, ya san fasara Qur'ani, don haka yake kusantuwar shi kenan yana da wata falala wanda sauran sahabbai ba su da. Yace to amma abin da za a musu, bar a yi musu farataka su gane matsayin Abdullahi dan Abbas, su gane dalilin da yasa ake shigowa da shi a cikin dattijai. Wata rana sai ya karanta faɗin Allah: "Idza jaa nasrullahi." Sai ce: "Ina so yi muku jarabawa, wa zai bani bayani dangane da abin da wannan aya take nuni akai? Wannan aya tana nuni akan wani babban al'amari, amma cikin kowa ya san abin da wannan aya take nuni akan sa?" Kowa sai ya dubi juna, sai guda ya taya ce kaza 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 kaza, sai a ce a'a. Aka kewaye sahabbai da tambayoyi, ba wanda ya bar amsar abin da wannan aya take nuni akai. Sai a ƙarshe sai Abdullahi, sai ainihin amirul mu'minin Umar ya ce: "Kai me zaka ce, Abdullahi bin Abbas?" Sai ce: "Abin zan ce, wannan aya tana nuna muna ajalin manzon Allah ya zo. Idza jaa nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo, wa ra'aita an-nasa, kaga mutane, yadkhuluna fi dinillahi, suna ta shiga cikin addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a, ana ta fahimtar addini, to yana nuna ajalin manzon Allah ya zo, ya ƙara nashi aiki," in ji Abdullahi dan Abbas. Don haka sai Allah ya ce mai: "Fasabbih bihamdi rabbik." Da kaga wannan aikin ka ya ƙare, ka ci gaba da yin tasbihi da gode ma Ubangijinka, wastaghfirhu, kuma ka nemi Allah gafara. Yana ƙara ba da wannan amsa, sai ainihin Umar ya ce: "Wallahi ni ma ban san wannan aya tana karantar da wani abu bayan abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗi." To kun ga dalilin da yasa nake shigowa da Abdullahi dan Abbas a cikin mu. An gane ko? To shi Abdullahi dan Abbas ya ce yu'til hikmata man yasha. Ana nufin al-hikma a nan.
Wato fahimtar Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ma'rifatul Qur'an, sanin hukunce hukuncen Qur'ani. Ka san hukunce hukuncensa, ka san mutashabihi, ka san muhkami, ka san abin da anka dunkule, ka san abin da yake buɗe, ka san dukkanin ilmumuka na Alqur'ani. Shine hikimar da Allah yake bayarwa. An gane ko? Wasu suka ce yu'til hikmata, Abdullahi dan Abbas haka ya ce, kuma galibin ɗalibansa irin su Abba'u, irin su Mujahid, haka suka ruwaito cewa haka Abdullahi dan Abbas ya fasa. Shine Allah ya baka fahimtar Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine hikimar da Allah yake bayarwa. Yu'til hikmata man yasha. Allah yana bada hikima, yana bada ilimin Alqur'ani da sunna ga wanda ya so. Wasu suka ce kuma yu'til hikma shine fahimtar fiqhun addini, ya zama kana da fiqhu na sanin addini, sanin al'amura na addinin musulunci. Kana da fiqhun sallah, kana da fiqhun azumi, kana da fiqhun zakka, kasuwanci, menene ilmuka na addini, hukunce hukuncen aure, hukunce hukuncen kasuwanci, hukunce hukuncen abin da suka shahi abubuwa na rayuwa na addini gaba ɗaya. Allah ya baka wannan, ya baka fahimtar wannan. Suka ce shine hikimar da Allah yake basuwa. Yu'til hikmata man yasha'u. Al hikma huna suka ce al fahmu fi din. To ala ta halin dai malamai suka ce da fahimtar Qur'ani da sunna da fahimtar musulunci da wasu suka ce duka dai abin yana komawa ne zuwa ga ma'ana ɗaya, shine dai Allah ya baka ilimi na addinin musulunci. Shine hikimar da Allah yake basuwa kuma ga wanda ya so. Yu'til hikmata man yasha. Allah yana ba da ilimi na addini da Alqur'ani da sunna duka ga wanda ya so. Wa man yu'til hikmata, duk wanda Allah ya ba hikima, ya ba shi ilimin Alqur'ani, ya ba shi ilimin sunnan manzon Allah, ya ba shi fahimtar addini, faqad utiya khairan kathira. Haƙiƙa an ba shi alkhairi mai yawa, alkhairin da bai da sifa, falalarsa da alkhairin da ke ciki bai da sifa. To dalilin mi? Saboda malamai suka ce, wasu daga cikin wanda suka tafi akan ra'ayin cewa ana nuhin Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ake nufi, suka ce saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba a hasada sai a cikin abubuwa guda biyu. Abinda ake nufi da hasada nan ga algibdu, shine kai gurin Allah ya bani irin abu kaza na wani, Allah ya ba wani ilimi, ko Allah ya ba wani arziki, ko Allah ya ba wani kaza, yana taimaka ma addini, yana kaza, yana kaza. Kai gurin Allah ya baka irin wannan arzikin, ko kai gurin Allah ya baka irin wannan ilimin, to shine gibba. Manzo Allah ce ba a gibba, ba a ainihin watan hasada sai cikin abubuwa guda biyu. Manzo Allah ce na farko, rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala halakatihi, sai ya bashi dama wajen watan taimaka ma addini da halaka wannan dukiya wajen daga addinin Allah. Irin wannan manzon Allah ya ce ba a hasada sai a cikin irin wannan mutum. Bi ma'ana kai hasada ina da ma Allah ya baka dukiya ko arziki irin nawa ne, kai irin aikin da wani ke. In aka ce za a gina makaranta shine, in za a gina masallaci shine, in za a taimaka ma marayu shine, in za a taimaka ma talakawa marasa ƙarfi shine, in za a taimaka ma al'umma shine, in za a komai za a yi da shi da dukiyarsa. Ina da ma Allah ya bani arziki irin wannan, irin wannan aiki da wani ke. Mutum ne mai tausaya ma al'umma, mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza, ina son ya Allah ka bani irin dukiya ta wani in irin aiki da wani. Manzo Allah ya ce shi yake bayar wannan. Na biyu, wa rajulun atahu Allahu hikma. Annabi ya ce mutumin da Allah ya bashi hikima, hikiman nan sai suka ce manzon Allah ya ce fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha, yana hukunci da wannan wata hikimar da Allah ya bashi, wa yu'allimuha, kuma yana sanar da mutane wannan hikimar. Sai malamai suka ce kenan nan ana nufin al-hikma, ana nufin Alqur'ani ko ilimin addinin Allah. Manzo Allah ya ce mutum na biyu wanda ake hasada sa shine mutumin da Allah ya bashi hikima, ya qadi biha, yana hukunci da wannan hikimar da Allah ya bashi.
Allah ya bashi ilimi, ya bashi basira. An gane ko? Kuma yana hukunci da wannan ilimin da Allah ya bashi. Wa yu'allimuha, yana sanar da bayan Allah wannan ilimi da Allah ya bashi. Kenan Allah ya bashi ilimin Qur'ani, Allah ya bashi ilimin sunnar Manzon Allah, yana aiki da wannan ilimin kuma yana sanar da al'umma wannan ilimin. Wa'anda suka tafi da wannan ra'ayi suka ce wannan shine hujjarsu. Ibn Kathir ya kawo wannan hadisi domin ya kawo dalili akan cewa wa man yu'tal hikmata man yasha, ana nihi al-hikma al-Qur'ani da sunna. Ina fasara? Ga manzon Allah da kansa ya fassara. Allah ya taimake mu. Wasu suka ce hikima shine ilimi da basira. Allah ya baka ilimi kuma Allah ya baka basira, ya zama duk abin da zaka yi, zaka yi cikin basira, kuma ka sa hikima wajen gabatar da shi. To ala ta halin dai Allah ya ce yana ba da dai wannan hikimar ga wanda ya so daga cikin bayunsa, kuma Allah ya ce dukkan wanda ya ba hikima, lalle ya ba shi alkhairi mai yawa. Shine sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah yana ba da imani da ilimi na addini ga wanda yake so daga cikin bayunsa. An gane ko? Yace in Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Arziki sai ya ba wanda yake so da ba wanda baya so, domin ya ba Muhammad, ya ba Ibrahim, ya ba Jacob, ya ba sauran arna ko? Wataƙila ya min shiga a garinku, ƙila arne kafiri ce ko arziki a garinku, ko a jiharku, ko a ƙasarku, ko a yankin da ka fito, ƙila ma kafiri ne wanda ya kowa kafirci, Allah ya ɗauki arziki ya bashi. To wannan ba ya bashi arziki ne ba don ya gwada yana son shi, a'a, ya bashi ne kawai cikin ƙaddarori da tsari irin nashi Allah. Kamar yadda kuma yana iya ba Ibrahim, yana iya ba Muhammad. A zo a cikin gari Muhammad ya fi kowa arziki, ko a cikin ƙasar arnan ma sai Allah ya zaɓi Muhammad ya bashi arziki, ya fi kowa arziki cikin ƙasar arnan. To amma shi imani da taƙawa da jin tsoron Allah da ilimi na Alƙur'ani da sunna da aiki da su, ba wanda Allah yake ba su sai wanda Allah yake so. Duk wanda kaga Allah ya ba wa'annan, to Allah yana son sa ne, domin su ne guzuri na zuwa lahira a zo a shiga aljanna. Duk abin da ba wannan ba kuma wani abu ne wanda za a bar shi sai in an yi aikata aikin da za a shiga aljanna da wannan arziki. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce wa ma yadhakkaru, ba wanda ke wa'azantuwa, ba wanda ke ɗauka wa'azi yayi aiki da shi, illa ulul albab, sai ma abuta hankula. Su ma abuta hankula, duk lokacin da aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, za su sa wannan hankalin nasu su yi duba akan wannan abin da an ce Allah ya ce, su riƙe shi kuma su yi aiki da shi don samun sakamako a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sanya mu cikin ulul albab. Na'am.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه.
Na'am.
وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nadartum min nadarin fa inna Allah ya'lamu. Allah ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin, babu abin da za ku ciyar na ciyarwa wanda za ku ɗauka ku bayar don ku ciyar da addinin Allah gaba, na abin da za ku ciyar, abinci ne ko kuɗi ne ko zinari ne ko azurfa ne ko abin da ya kama da wannan, aw nazartum min nadrin, ko kuma ku yi alwashi daga cikin alwashi, bakance. Dan adam yayi alƙawari tsakaninsa da Ubangiji. Malamai suka ce asalin bakance wata ibada ce wanda dan adam yake wajabta ma kansa, amma idan ya wajabta ma kansa kuma sai ta zama wajibi a kansa. Suka ce bakance kala biyu ne, alƙawari da zaka wa Ubangiji kala biyu ne. Akwai bakance mu'allak, wanda zaka alakanta shi da wani abun da kake nema Allah ya baka. Wallahi idan matata Allah ya kaddarci ta haihu lahiya, na yi alƙawalin zan yi wa Allah azumin kwana 3.
Kaga ka alakanta alwashinka da wani abu da kake son Allah ya maka. Ko kuma wallahi akwai wani abin da ni shirya, wani kasuwanci da ni shirya, in Allah ya kaddarce ni da yin sa, to lallai na yi alƙawalin zan yi wa Allah, zan yi sadaka, zan yi abinci in ba bayan Allah sadaka. To irin wannan ibada asali ba farilla ce ba, ba wajibi ce ba, ba ma sunna ce ba, ma mustahabi ce ba, ba wanda ya ce ka yi, amma kana yin wannan alƙawarin tsakaninka da Ubangiji, in ya cika maka wannan alƙawarin, to ya zama wajibi sai ka cika wannan alƙawarin da kawo Allah. Bashin Allah ahaqqu bil qada'i, inji manzon Allah. Allah yana baka ikon matarka ta haihu kamar yadda kake buƙata, to kuma wajibi ne kai wa Allah wannan azumin kwana da kwana 3. Kuma irin wannan azumin ko ka mutu baka yi ba, to waliyanka za su cika wannan alƙawarin. In alƙawari ne a cikin dukiyarka kai, kafin komai sai an cika wannan alƙawarin da kawo Allah. Idan ka alƙawari ne in ta haihu za ka yi abinci ka ciyar da bayan Allah fi sabilillah, to kana mutuwa in ta haihu lahiya lau, sai an cika wannan alƙawarin, an ɗabi kuɗi cikin dukiyarka an yi wannan abincin an ciyar da bayan Allah. In azumi ne kuma sai an yi wannan azumi. An gane ba? Amma ku fahimci wani abu, hikima ta Allah, da za ka mutu kana cikin irin wannan wata na Ramadan, ba ka kammala sauran azumin ka ba. An gane ko? Allah bai ɗora ma kowa cika maka azumin da ya rage ba. An gane ko? Hatta ma azumin da kake ɗauke da shi, in ini bai kare ba, Allah ya rayuwarka, ba wanda aka wajauta ma ya ranka maka wannan azumin. An gane ko? Amma shi wannan azumin da ka yi wa Allah alƙawali, to in baka yi shi ba kan mutu, za a yi maka wannan alƙawali. Wannan shine bakance. An gane ko? Wanda yake mu'allaq, wanda an karata wani abu akan shi. Akwai bakance wanda shi ba mu'allaq ne ba, haka ɗaya kawai za ka yi wa Allah alƙawari. Na yi alƙawarin a wannan shekara, na yi ma Allah alƙawarin zan yi itikafi. Wallahi idan Allah ya kai mu 10 ga watan ƙarshe na Ramadan zan yi itikafi. Kai ma Allah wannan alƙawarin, to za ka yi itikafi. Lokacin na zuwa sai ka yi itikafi. Kun ga wannan babu wani ba inda kan rafi ainihin alwashinka. An gane ko? Haka ɗaya kawai Allah alƙawari. Ko kuma na yi wa Allah alƙawari bayan sallah zan yi azumin kwana kaza na nafila. To in Allah ya kai ka bayan sallah za ka yi. Wannan shi ake kira bakance. Ibada ce ta musamman wanda ɗan adam yake ɗora ma kansa. In kuma ya ɗora ma kansa, to wajibi ne ya cika wannan abin da ya ɗora ma kansa. Akwai bakance wanda an kai shi wannan haramun ne. An gane ko? Mutum ya yi alƙawali na saɓan Allah, ya yi ma Allah bakance na saɓan Allah, shi wannan haramun ne a cika shi. Idan ma ta aihu, na yi alƙawalin zan ɗauko ɗan auta mu gwangwaje a hilin sukuwa, a yi kaza, a yi kaza, to wannan bakance haramun ne ka cika shi. In matarka ta haihu, kafin haihuwarta ka samu wa'azi, to sai ka aje wannan bakance. Allah bai kama kan da ya ce don baka cika wannan alwashin ba, don alwashi ne kai na saban Allah. An gane ko? Ko kuma mutum ya yi alwashi cikin abin da bai mallaka ba. Idan ma ta aihu, na yi alkawarin zai yi kyauta da mota, kuma alhali kai kuma mashin baka. Ka yi alkawari cikin abin da kai ɗan adam baka mallaka ba, to shi ma wannan alwashin haramun ne, ba a yin shi ma kwata-kwata. Kuma in an yi ba a cika shi, saboda ɗan adam bai kallafa maka kansa abin da Allah bai kallafa masa ko kuma abin da bai da iko a kai. Allah ma da ya halicce ka cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, to balantana kai ka kallafa maka kanka abin da za ka yi. Wannan ya tabbata lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani sahabi ya zo ya ga ma annabi cewa na yi alƙawalin daga Madina zan je Makka ƙasa kuma ba takalma. Kaga wannan yayi alwashi, amma kuma a cikin abin da bai iyawa, domin tafiyan nan ƙasa ba takalma akwai cutarwa a ciki. Sai manzo Allah ce je ka cika alwashinka, amma ka sa takalmanka kuma ka hau abin hawa in kana da abin hawa. Wannan abin da ka sa na cewa ƙasa kuma ba takalma, wannan ba daidai ba ne, domin dan adam bai yin alƙawarin abin da zai cutar da kansa. Allah yana tausayi a gare ku. Inna Allah kana bikum rahima. Allah ya kasance mai tausayi ne gare ku.
Shi kan kuma ya ɗora muku abin da za ku wahala, wanda za ku halaka kanku, za ku cutar da kanku. Duk abin da haka Allah ya wajabta maka, to ba wahala a cikinsa kuma ba cutarwa a cikinsa. Musulunci bai yadda ka ci kai cuta ba, kuma bai yadda ka yi abin da za a cutar da kai ba. Sai manzo Allah ce je ka cika alwashinka, ka je Ka'aba ka yi sallah, amma kuma ka sa takalma kuma ka hau abin hawa. Allah ya gafarta mana. To Allah ya ce duk abin da kuka ciyar na abin ciyarwa, ko kuma abin da kuka yi alwashi daga cikin alwashin da kuke wa Ubangiji, to fa inna Allah ya'lamu, Allah ya san da shi. Sanin da Allah ya mai, bi ma'ana Allah ya sani kuma zai muku sakayya akan wannan aikin da kuka yi. Abin da kuka ciyar na ciyarwa, Allah ya san da shi kuma zai muku sakayya akan ciyar da kun kai. Abin da kun kai alwashi tsakaninku da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya sani kuma zai muku sakayya. In kun yi wanda ya dace ku yi kun yi, to Allah zai muku sakayya. Shine ma'anar ya alamu, Allah ya san da shi kuma zai yi sakayya akan shi. Wa ma lizalimin min ansar. Allah ce azzalimai ba su da min ansarin, wasu mataimaka wa'in za su hana su gobe alkiyama Allah ya azabtar da su. Dukkan wanda ya mutu yana zalunci, kuma zalunci irin na shirka, wanda shine koli kolin zalunci, shine babban zaluncin da Allah ya alƙawarin dukkan wanda ya mutu yana wannan zaluncin ba zai haɗu da gafar Allah. Inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah ya ce baya gafartawa ai shirka da shi. Dama ainihin zalunci na koli shine shirka. Dukkan wanda ya mutu Allah baya gafarta mai muddin ya mutu yana shirka. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta ma dukkan abin da bai kai shirka ba. Duk zunubin da ɗan adam yake yi wanda ba shirka ba, ya zo a gaban Allah tare da tarin zunubai, akwai sa fatan Allah ya gafarta masa. Kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisul qudus, cewa ɗan adam idan ya zo mini cike da ƙasa da kurakurai, sun malakitani, sannan ka haɗa ni ya kai ɗan adam, la tushrik bi shay'a, baka haɗa ni da komai ba, baka yi shirka ba, ataituka bi qurabiha maghfiratan, ni kuma zan zo maka cike da ƙasa da gafara. Kullum da ka zo ma Allah, to kar ka yanki tsammani Allah zai gafarta maka in dai ba shirka ne ba. Duk zunubin da mutum ya mutu yana yi, kar a yanke ƙauna a kansa, a ce wani ya mutu cikin mugun abu, shi kan shi da Allah hau a in dai ba shirka ne ba, a mai fatan alkhairi, Allah zai gafarta masa. Hadisai sun zo da dama wanda suke nuna mana ɗan adam ya dai ci gaba da istighfari yana neman gafara Allah. Amma babu zunubin da Allah ya yi alƙawarin shigar da ɗan adam cikin wuta ya tabbata cikin wuta sai shirka. Allah ya kare mu. Wa ma lizzalimina min ansar. Azzalimai ba su da wasu mataimaka waɗanda za su hana su azabar Allah gobe alƙiyama. Ay yawmal qiyamati yanquzuhum, wanda zai tsamar da su min azabillahi, daga azabar Allah, wa niqmatihi, da kuma wato ainihin azabobi na Ubangiji subhanahu wataala. Ba su da wasu bayu da za su kare su daga azabar Allah gobe alƙiyama. Duk wanda ya mutu akan wannan halin, to wallahi baka da wani wanda zai tsamo ka daga azabar Allah gobe alƙiyama. Kowaye wanda kan riƙe yana ma ƙarya cewa ka dai bi shi, kai mai da'a, kai mai biyayya, gobe alƙiyama zai kare ka a gaban Allah, zai hana ka shiga wuta, kowane ne in ba Annabi Muhammad ne ba, wallahi yayi faɗi abin da ya faɗa. Na'am, sai Allah ya ce:
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Allah ce: in tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Idan kun bayyanar da sadaqoƙinku, kun yi su ga hili, In dai manufarku Allah, kun yi don Allah, fa ni'imma hiya, to madalla da wannan sadaka. Abinda dai Allah ke so, ka gyara zuciyarka a lokacin da zaka bayar, a lokacin da zaka ciyar, ya zama zaka yi don Allah. Wannan aya tana nuna mana halaccin bayyana da sadaka, tana kuma nuna mana ɓoyewar shi yafi. Wasu malamai suka ce wa in tubdu sadaqati, idan kun bayyanar da sadakoki na wajibi, kamar zakka da Allah ta'ala ya wajabta maka, suka ce ita zakka ana son in za ka yi ta ka bayyana ta, saboda akwai hikimomi a cikin bayyana da sadaka ta ainihin zakka ta wajibi. A ciki akwai in ka bayar da haƙƙin Allah, ka fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarka, to wani zai ganka ya yi koyi da kai, ya yi burin haka, shi ma in yana dukiya ya je ya yi irin aikin da kai. An gane ko? Don haka ake so ainihin zakka a bayyanar da ita. Sadaka ta wajibi wadda Allah ya wajabta maka, ita ba ne a cikin, malamai suka ce in ka zo ka haɗa zakka, ka ce wane ga ₦100,000 zakka ce, wane ga kuɗi kaza zakka ce, wane ga kuɗi kaza zakka ce, kakka mai yadda kunce. An gane ko? Ya gane haƙƙi ne ka bashi wanda Allah ya ce ka bashi. Kuma a ciki akwai hikima, don wani wanda adda arziki zai ga yadda kai, shi ma ya gure ya haka. Hikima ta biyu, za a cire tuhumma daga wanda ke ba da zakka. An gane ko? In kana yi a dunkule kullum da ake wani ai kuɗi ne amma bai taɓa yin zakka ba. Malamai suka ce to in ka fitar a bayyane, ka kore tuhumma daga mutane, don ba a son mutum musulmi ya tsaya ga inda ake tuhummarsa. Malamai suka cewa man waqafa mawqifu tuhimma fala yalumanna man afa azanna lahu. Duk wanda ya tsaya wurin da ya kamata a tuhumce shi, to kar ha ga laifin kowa da amun na mazato. Bai yiwa kai ba dan loto ba, kullum aka maganin kore loto, kuma ka ce ba zargin ka. Kai ba mashayin giya ba, kullum kana kai kawo cikin gidan giya, to babu laifi da an ci wannan giya ne. An gane ko? Ba laifi da an ci wannan loto ne, saboda me ya kai ka wurin loto? Me zai sa ka maganin ka wurin loto? Me yasa ka maganin ka gidan karuwai kana kai kawo, da an tashi neman ka ta ake ɗaka, kuma ka ce ba an na mazato? To shi ne sa ba a san mumini ya tsaya inda za a zace shi. Mun sha karanta muku hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, matarsa Hafsa ta kawo mai abinci, ta kawo mai hira a masallaci. Bayan ya ta kawo abinci, ya ƙara abin da yake yi, sai ya rakko ta domin za ta dawo gida. Akan hanyar rakko ta sai ya tsaya bakin gefen titi yana ɗumi da ita. Akwai duhu duhu inda ya tsaya. Sai wasu sahabbai guda biyu suka biyo, suna biyo ta suka yi dur da manzo Allah, da suka yi sai suka koma, subhanallah, subhanallah, suka koma. Sai manzo Allah ya ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Ya ce wannan mata ta ce Hafsa. Suka ce subhanallah ya manzo Allah. Ya ce a ai shedan yana gudu cikin jinin ɗayan ku inda ai yana gudu cikin jijiyar ainihin abin da jikin ku inda jini yake gudu. Ina jin tsoron shedan ya jefa muku sharri a kaina ku halaka. Kina ina gudun ku juya ku tuhumce ni a rayuwa cewa kun ga manzon Allah da. To in manzon Allah ma zai wannan, wani ne bai kamata shi wannan ba? Don haka duk kamun kanka, duk imaninka, to kai ƙoƙari ka guje ma inda ba za a zarge ka ba. Allah ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
So da haka in mutum ya tsaya inda za a tuhumce shi, to sai ya zama to ko an tuhumce shi kuma ba zai ga laifin mutane ba, kuma sai ya zama mutane ba san laifi. Ka guje ma inda ba za a zarge ka ba. A riƙa ganin ka wurin ayyukan alkhairi, a riƙa ganin ka wurin wa'azi, wurin karantarwa, makaranta da sauran wurin ayyukan alkhairi. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce nan sadaka ake bayani ta ainihin zakka, ka yi ta ga fili. Don mi? Saboda a kore ma tuhumma mummuna, kana cewa na ba da zakka, karka ce a na wana ko ma an ce ban yi ko ina yi, ai Allah nake wa. A ko kana wa Allah, yi abin da za a kore ma tuhumma. Suka ce amma sadaka ta ainihin taɗawu'i, taimaka ma bayan Allah, sadakoki irin na neman lada, to su kuma wannan an fi son a ɓoye su. Don haka Allah ya ce in wa in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Idan kun ɓoye sadakokinku, Ai kun bayyana da sadakokin ku, kun yi su ga hili, musamman waɗanda an na wajibi, fa ni'ma hiya, to ma dalla da wannan sadakar. Allah ya ce amma wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Inda za ku bayar da ita, inda za ku ɓoye ta, ku bayar da ita ga talakawa marasa ƙarfi waɗanda ba su da shi, ku bayar da ita gare su kuma tana ɓoye, fa huwa khairul lakum, to wannan shi yafi alkhairi gare ku. Malama suka ce ko dai ya zamo Allah yana bayani na akan sadaka ainihin tadau'i gaba ɗaya, tadau'in ma in ka bayyana ba laifi, amma ka ɓoye ka bayar da ita ga talaka wanda baya da, fa huwa khairul lakum, Allah ya ce shi yafi. Kenan ɓoyewar sadakar shi yafi. An gane ko? Shine sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta bar wani dogon hadisi, yace sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Mutum bakwai Allah zai sa su una ranar da babu una sai una al'arshin Allah. A ciki sai manzon Allah yake karanta mana da mutunan da yayi sadaka, fa akhfaha, sai ɓoye ta, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, har ya zamanto hagunsa bata san abin da dama ta bayar ba. Kenan wannan shi yake gwada mana ɓoye sadaka shi yafi alkhairi, tunda gashi yana cikin waɗanda manzon Allah zai, waɗanda Allah zai sanya su cikin una gobe alƙiyama, ranar da kowa yake buƙatar una. To cikin nau'in mutum bakwai da Allah zai saka cikin wannan una ta al'arshi, akwai mutumin da yake yin sadaka ya ɓoye ta har hannunsa na dama, har hannunsa na hagu bai san abin da dama ta ɗauka ta bayar ba. Kenan wannan shi ke nuna ɓoye sadaka, musamman ta ainihin taɗawu'i wanda kake dan neman lada. Ka fahimci wani yana cikin halin ƙaƙa kai, baya da abin da zai ci, ka kira shi cikin gida cikin sirri da ɓoye, ka ce ɗauki buhun shinkafa ga, ko ka ce an shiga kuɗi, ba wanda ya sani. To wannan shi ya fi, domin shi zai ƙara nisantar da mutum daga riya. Su kuma magabata duk lokacin za su yi ayyuka na taɗawu'i na neman lada, to suna son su ainihin nisanta daga abin da zai kai su zuwa ga riya. Sukan ɓoye, ba sa son su bayyana. Amma abin da an na wajibi, sadakar da atta wajibi, zakka ce, haƙƙin Allah, to wannan an fi son ka bayyana. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce in kun yi wannan sadakar, to lalle babu shakka wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah zai karkare mun kurakuran ku, miyagun ayyukan ku, manya manyan ayyuka da kuke na zunubai, Allah zai karkare muku. Don haka manzon Allah ya ce sadaka tana bice kurakurai, tana shahe kurakurai kamar yadda wuta take shahe, kamar yadda ruwa suke shahe wuta. Duk mutumin da yake sadaka yana taimaka ma bayan Allah, to shi ko Allah yana karkare mai kurakuransa, yana karkare mai zunubansa, kamar yadda in an zuba ma wuta ruwa bayan da za a yi a samu wutan nan, to haka duk wanda yake taimaka ma bayan Allah yana sadaka, Allah tabaraka wa ta'ala baya barin zunubai a kansa. Allah ya gafarta mana. Kenan daga cikin abin da yake nuna mana falalan yin sadaka shine wato Allah ya karkare mana kurakuran mu. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah zai karkare muku kurakuranku. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah mai baku labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Na'am, Allah ya ce
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Na'am.
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Na'am.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce laisa alayka hudahum, ba tilas bai ba ne a kanka ya kai Annabi Muhammad shiryar da su. Ma'ana shiryar da mutane ba wani abu ne wanda Allah ta'ala ya ɗora maka ba, ya tilasta maka cewa dole sai ka shiryar da mutane. Abinda aikin ka shine wa'azi, ka isar da saƙon Allah. Ma'anar wannan shiriya ba ga hannun Annabi take ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi zai yi bayani, Ya sa hikima, ya karantar, ya ja hankali, ya yi duk abin da ake ni a gane, amma kuma ganewar da shiriyar ba wurin annabi take ba. Wurin wa take? Wurin Allah take. Don haka Allah yake ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da ya yi yunkuri ya so a ce kawunsa ya karɓi kalmar shahada lokacin mutuwarsa. Ya zo ya tarar da Abdulmutallib yana kan gadon rashin lafiya, kuma magagin mutuwa, dukkanin alamun mutuwa sun tabbata akan wannan bawan Allah. Saboda san da Allah, saboda san da annabi yake wannan bawan Allah, yana cewa: "Ya ammi, qul la ilaha illallah." Ya kai kawuna, ka ce la ilaha illallah. Kalimatan uhajja laka biha indallah. Kalma ce da zan kawo hujja a wurin Allah cewa ka ambace ta don Allah ya shigar da kai aljanna. Sai ɗaya kai dubi manzon Allah, kuma ya dubi su sauran arna da ke kewaye da shi. Wani daga cikin sai ya ce: "A targabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu kana kyama akan addinin kakanka Abdul Muttalib, ya Abu Talib?" Manzo Allah ya ce mai: Ya ammi, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Su ko suna kwankoma mai wannan kalma: yanzu zaka kyamaci addinin babanka Abdul Muttalib? A ƙarshe ya ce: ina nan akan addinin Abdul Muttalib. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ransa ya ɓaci, yayi alƙawalin zai ci gaba da yi masa addu'a in dai Allah bai hana shi ya mai addu'a ba. Sai ko gashi nan take Allah ya saukar da aya: Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu aba'ahum walau kanu ulul qurba. Ko da ko ma'abuta kusanci, bai yiwa ga annabi da wanda suka yi imani da annabi su nemi gafara ga wanda yake mushriki, ko da ko ma'abuta kusanci. Don haka sai Allah ce: "Innaka la tahdi man ahbabta." Cikin lallashin da Allah yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kai ka sani fa, la tahdi man ahbabta, baka iya shiryar da wanda kake so.
ولكن الله
Mun sani kana son wannan bawan Allah, amma baka iya shiryar da shi. Walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai Allah shine yake shiryar da wanda ya so. Kenan nan ana magana akan shiriya, ɗaukar shiriya a saka cikin zuciya, wannan ba aikin annabi Muhammad ne ba, kuma ba aikin kowane irin mai da'awa ne ba, kuma ba aikin kowane annabi ne ba, kuma ba aikin kowane manzo ne ba. Aiki ne wanda Allah ya bar ma kansa. Shi Allah shi yake ɗaukar gaskiyar ya wurgi ƙarya. Fa idza huwa zahibun, sai ga ta ta rushe, ta ruguje, babu ta. Allah ya tabbatar da abin da yake sai ya tabbatar da gaskiya. Don haka Allah shi yake ɗaukar gaskiya ya saka cikin zuciyar wanda ya so, sai ya ga wannan gaskiyar kuma ya karɓe ta, kuma ya imani da ita, kuma ya aiki da ita. Wannan cikin aikin Allah ne. Idan an ce annabi Muhammad laisa alaika hudahum, shiriyar su mutane ba hannunka take ba, ba kai adda ikon shiryar da su ba, to ai kaga kenan ba wani ma wanda adda ikon shiryar da wannan adam in ba Allah. Don haka cikin muqaddimar annabi kullum abin da yake cewa: man yahdihillahu fala mudilla la. Da ka kanka akan shari'a, ka gode ma Allah, kuma kai ta roƙo Allah ya tabbatar da kai akan wannan shari'a. Aikin Allah ne, ba aikin kowa ne ba, ba wani salon ka ne ba, ko salon mai da'awa ne, ko kaza ko kaza ko kaza. Wannan kawai mai da'awa zai yi abin da yake iyawa na karantarwa da yin bayani da salo na a gane, amma dai shari'ar ta Allah ce. Allah shi yake sa a shari'a a gane addini kuma a bi Allah. In ba shi ba, wanda ake saukar da wahayi tare da shi a garinsu, ga annabi a garinsu, amma kuma ya kasa imani, kai kafin aikin Allah ne. Da aikin annabi ne Allah ya shiryar da wanda yake so, da ba a samu cikin family ɗinsu ma an samu wanda bai imani da Allah. Kai, da ba a samu cikin al'ummarsa gaba ɗaya ba da bai imani da Allah. Don Allah ya gaya mana annabi Muhammad yana son al'ummarsa. Ya gaya mana: harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Babu wanda ya kai annabi son al'ummarsa. Inda shi ke shirya, da ba a samu wani ya fanɗare ba daga cikin al'umma annabi Muhammad, da zai shirya da shi. To amma da yake aikin Allah ne, kuma tsarin Allah ne, kuma kaddar Allah ce.
Allah ya shiryar da kai, ya ɗora ka akan hanya ta gaskiya, ka bi Allah, ka yi ma Allah da'a, a same ka mai da'a, wannan aiki na Allah. Shi ma wancan ya samu kansa cikin halaka, ya fanɗare, ana Allah ya ce, annabi Allah ya ce, ba saurare, to shi ma wannan cikin kaddari na Allah. Amma kuma cikin adalci irin na Allah kuma sai Allah ya mai hukunci akan wannan rashin shiryar da bai ba, duk da Allah ne kuma bai shiryar da shi ba. Allah ya shiryar da mu. So da haka kullum magabata abin suke fata, Allah ya shiryar da su, kuma ya ɗora su akan shari'a, kuma ya tabbatar da su akan shari'a. Allah ya shiryar da mu kuma ya tabbatar mu akan shari'a har zuwa lokacin ƙarshen rayuwar mu. Allah ya ce laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai Allah shine yake shiryar da wanda ya so daga cikin bayonsa. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi. Har yanzu dai Allah yana sake kwankoma mana, yana sake jan hankalinmu dangane da infaqi, taimakawa fi sabilillah, saboda akwai muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwa ta addini ya zama ana taimakawa bayan Allah. Saboda hikimar musulunci, babu wani addini da ke tausayin ɗan adam kamar addinin musulunci. Babu wani addini da ya zo da a taimaka ma ɗan adam, a tausaya masa, a tallafa masa, a ba shi kariya, a mutunta shi kamar addinin musulunci. Hasili bayan Allah da dama sun musulunta lokacin manzon Allah saboda irin wannan hikima ta ainihin musulunci. Mutum ya zo a yi mai karimci, a girmama shi, a taimaka masa, a kula da rayuwarsa, sanadiyar wannan sai musulunta. Kaga saboda hikimar musulunci, har a wurin ba da zakka, har waɗanda ba su musulunta ba Allah ya ce a ba su zakka, don da wannan za a yi lallashin su shigo addinin musulunci, a bambanta musu addinin musulunci ya bambanta da kowane irin addini. Sai Allah ya ce to ba za ku ciyar da wani abin ciyarwa ba. Wa ma anfaqatum min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, wannan kun yi ne dan kanku. Ku bar ganin Allah na cewa a taimaka, a taimaka, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ku ɗauka Allah ne za ku taimaka ma, an gane ko? Ko kuma amfanin zai koma ga Allah? A'a, amfanin kanku ne fa. Allah yana kiran ku ne ku yi don mi? Don ku samu sakamakon wannan abin auren Allah gobe, gobe ku shiga aljanna akan wannan sakamakon aikin da kuka yi. Don haka fali anfusikum, alkhairin abin zai dawo ne kan kawunan. Allah ne zai biya ku, kuma Allah ne zai ainihin abu na ku. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a. Kuma nan sai malamai suka ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a, ai la tunfiqu, kar ku ciyar da duk abin da za ku ciyar, illa ibtigha'a wajhillah, sai dan neman yadda Allah. Kinan na Allah yana muku ahir, yana muku shaidi, kar ka ciyar don wata manufa ta duniya, kar ka ciyar dan a yabe ka, kar ka ciyar don a ce wane yana yi, kar ka ciyar don wata manufa ta siyasa ko abin da ya kama da shi. A'a, duk abin da za ka ciyar to ka ciyar don Allah, sai ka iske abin nan da ka ciyar na aje. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kada ku ciyar da wani abin ciyarwa sai dan neman yarda Allah. Sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, kuma duk abin da kuka ciyar na alkhairi, ko menene kuka ciyar, yuwaffa ilaikum, za a cika muku ladan wannan aiki da kuka ciyar. Wa antum la tuzlamuna, Allah ce kuma ku lalle ba za a zalunce ku mithqala zarra. Abin da duk kun ka ciyar, ko menene, Allah zai ba ku sakamakon wannan abin da kun ka ciyar, ba za a zalunce ku ba. Don Allah baya zalunci, kuma bai dace da zalunci ba, bai taɓa yin zalunci kuma baya zalunci. Ya kore ma kansa wannan sifa, ya tabbatar ma kansa sifa ta adalci da amana. Kuma Allah ya kira ku zama masu adalci kuma masu amana. Kuma Allah ya hana ku akan yin zalunci. Don hakan ga a hadisul qudusi annabi yake cewa haƙiƙa Allah ya haramta maka zalunci, waja'altuhu bainakum muharraman, kuma ni sanya wannan zalunci ya zama abin haramtawa tsakaninku. Fala tuzalamu, annabi ce Allah ya ce kada ku yi zalunci. Allah baya zalunci kuma ya hana ku yin zalunci. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana abin da muka ambata daidai a cikin wannan karatun namu, Allah ya ba mu iko aiki da shi kuma ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi akan kuskure na Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali.